أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. Ni dai sunana Abubakar Husaini daga Sabon Garin Zaria. Abin da zan iya tunawa na waƙi'an da ta faru ranar Ƙudus kimanin shekara 8 kenan. Mun taho haka da muzahara daga Sabon Gari. To mu dai da yake muna ɓangaren 'yan traffic ne. To ko da muka zo nan ran da gidan ruwa aka ce mu ɗan yi gaba. To mun matsa can mun yi kai Tudun Wada. To sai aka gaya mana cewa ga ana waƙi'a a baya. To sai muka dawo. Ko da muka zo, abin da aka gaya mana cewa shine sai Mahmud ya yi shahada, sannan an kama 'ya'yan malam guda biyu, an kama wasu kuma 'yan uwa. To nan dai aka ci gaba da waƙi'a, sojoji suna harbin mutane, mu kuma dai muna ɗan maida musu da abin da muke ɗan iyawa na dutse. Aka bi su har bakin gefen bari. Shikenan dai har kusan dare ya yi suna ta harbin 'yan uwa, mu kuma. To daga nan dai na wuce gida. Washe gari da safe na zo nan Husainiya, mun shiga cikin Husainiya, muka ga shahidan da aka harba, muka ga yanayin duk da sauran 'yan uwa da aka jikkata. To nan dai aka ba mu duti muka a bakin Husainiya. To muna zaune kawai sai kuma ga sojoji sun zo, suna zuwa kawai sai muka ji kawai harbi muka fara ji. Ko da muka je bakin Hussein, da yake muna ɓangaren da ake ce ma Sahara ne, gate ɗin da ke kallon filin polo. To daga nan muka isa can bakin Husainiya, nan wajen gidan mai muka tsaya. To shikenan dai muna nan bakin Husainiya muna tsaye, Malam Abdulhamid yana musu magana. Shikenan aka ce a ba su mutane, a babba su hanya, shikenan su wuce. To suna wucewa, za su wuce kawai sai suka buɗe mana wuta. Kawai ni dai kawai na dai gani a ƙasa ne dai kawai an harbe ni. Shikenan aka ɗauke ni daga nan bakin Husainiya, aka shigar da ni cikin Husainiya. Nan aka zo aka yi mana, aka fara treatment ɗinmu. Sannan bayan an kai mu Sasa, nan aka ci gaba da jinyan mu. To daga nan kuma da yake mun je an kai mu Iran, can aka fara yin aiki ɗin. To da aka yi aiki ɗin, to sai zama aikin ya an ɗan samu matsala, aikin sai ya zama ya lalace. Ko da muka dawo da ni da wasu ba'adin 'yan uwa su Jibrin Mala'ika da su Abdullahi Karbala, aka kai mu Kano. Daga nan kuma su aka yi musu aiki a nan Kano, ni kuma aka ɗauke ni daga Kano ɗin muka je can Jigawa. To can aka yi min aiki ɗin. Ko da aka yi aiki ɗin, akwai su likitocin sun gaya min cewa an sa wani, saboda ƙashin nan wurin gaba ɗaya ya ragargaje, sai sun cire shi, sai aka sa min wani kas dai sunan dai shi abu na ɗin. Sai aka ciri ƙashina na nan gefen, sai aka goya a bayan shi wannan kas ɗin aka sa. To lokaci bayan lokaci yakan ɗan ringa motsa min haka. Ko yanzun nan ma kusan 'Yan kwanan nan akwai maganin da na saba sha, in na sha to nakan samu sauƙi. To amma yakan ringa yin kumburi ne haka, har wani lokaci yakan yi ruwa haka. To yanzu haka nan ma ina jin kusan ya yi kumburi haka, kusan ruwa yake ja. Dan ina ma son kwanan nan insha Allahu, da yau ɗin nan ma zan tafi in je in ga shi likita na da yake Jigawa. To amma da yake ba a samu namban wayan shi ba, to ina dai sauraron in samu namban wayan shi ne zama sai in je can Jigawa ɗin saboda ya ga yanayin wurin da kuma abin da ya kamata a yi insha Allah. Wannan a taƙaice kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.